I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 12 ga watan Agustan shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban kamar yadda muka saba, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa da shirye-shiryen jerin kungiyoyi. Tunda yanzu kam ana iya cewa an shiga makon da za a da fafata wasannin gasar cin kofin League na cikin gida, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ake sa ran cewar a ranar Juma'a mai zuwa Liverpool za ta buɗe fagen fafata wasanni ƙwarai da gaske a wannan gasa, yayin da gasar La Liga ma a ƙarshen wannan mako ranar Asabar ake sa ran cewa za a buɗe fafata wasanni a wannan gasa, kuma ƙungiyar da ke riƙe da kambun wannan gasa Barcelona za ta fara fafutukar neman kare kambunta karawan da za ta yi a wannan gasa, ita ma wasan farko ƙwarai da gaske kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu dubi shirye-shiryen jerin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske, kuma dole ne ka san an ce waiwaye a dan tafiya mu leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yadda suka taɓa ƙasa ƙwarai da gaske karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace wasan neman lashe farantin Community Shield na ƙasar Ingila. Liverpool ta sha kashi a wannan kara ƙwarai da gaske. Bayan wasa an tashi 2-2, kare jini buri jini, an kai bugun da kasi mai tsar gida kamar yadda ka sani, a nan aka binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Za mu dubi matsalolin ƙungiyar, za mu dubi irin ci gaba da suka samu da ingancin da suka samu da kuma ƙalubalen da za su fuskanta a kakan wasa mai zuwa. Barcelona ita ma kamar yadda ka sani ta murza leda ƙwarai da gaske karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como, bashi za mu biya. Za mu ɗan yi shawagi a cikin wannan wasa. Za mu haɗa da kalaman shugaban ƙungiyar Joan Laporta dangane da maganar rajistar 'yan wasa, maslaha da mahaƙa ter Stegen, da kuma maganar yunkurin da ƙungiyar take a wannan kasuwa na ganin ta ci gaba da inganta tawaga, har ma da kalaman Hansi Flick yadda yake ganin ƙungiyar ta Barcelona tana ci gaba da shirye-shiryen tunkaran kakar wasa mai zuwa, kamar da bayanan wato wannan mai horaswa ya tabbatar ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Za mu dubi duka waɗannan jawabai a birnin Barcelona. Ba za mu tsallake ba, dole sai mun shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan mataki, saboda ita ma tana shirin tunkaran wata ƙungiya ƙwarai da gaske a ƙasar Austria kamar da bayanai suka tabbatar. Ɗaya daga cikin wasannin share fage da za su fafata kenan ƙwarai da gaske su ma a shirinsu na tunkaran wasansu na farko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi waɗannan bayanai ga baki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar, raunin Federico Valverde, raunin ɗan wasa wato Eduardo Camavinga na ƙungiyar, da kuma yunƙurin Eder Militao, duk akwai bayanai ƙwarai da gaske tare da wannan matashin ɗan wasa da ake ta bayani a kansa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki ko shakka babu. Duk za mu ɗauki ɗaiɗaya waɗannan bayanai domin ganin cewar mun warware su tare da baka cikakken bayani dangane da ababen da suke faruwa a birnin Madrid a daidai wannan gabar. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kai tsaye, saboda ƙungiyar ta Manchester City yanzu haka ta fara lissafin cefano ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Da alama Arsenal ta yi wasa, to yanzu City tana ƙoƙari da ganin cewa ta yi wani yunkuri na musamman sakamakon 'yan sauye-sauye da ƙungiyar ta samu 'yan kwanakin baya bayan nan, musamman ɓangaren guraben 'yan wasan gaba kamar yadda bayanai suka tabbatar daga sansanin City. Zaka ji waɗannan bayanan gabaki ɗaya idan ka kasance tare da mu ƙwarai da gaske a cikin wannan faifan bidiyo domin ganin cewa ka ji ba a kan makomar Rodrigo a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Akwai bayanai a sansanin Chelsea ita ma bayan ta samu nasarar doke AC Milan, shirye-shiryen ta na tunkarar sabuwar kakan wasa. Bayan nan akwai bayanai a kasuwar musanyar ɗan wasa Christopher Nkunku, Nicholas Jackson, Xavi Simons da ɗan wasa Alejandro Garnacho duka a cikin sansanin Chelsea. Za mu dangana birnin Manchester sansanin Manchester United a ɗaya ɓangaren, tunda ita ma ba ta yi bacci ba a wannan kasuwa har yanzu, duk da ta kashe maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 193, karin yi kuskure, fam miliyan 193 ƙungiyar ta kashe a wannan kasuwa, tana nan tana ƙoƙari. Carlos Baleba ina ka kwana? To wai ma shin ta ina Manchester United ta samu waɗannan kuɗaɗen da ake ta bayani take ta kashe a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa? Mun tono wa sirrin yanzu, mun gano sirrin ƙwarai da gaske, mun bincika, mun binciko, mun gano ainihin ababen da suke faruwa a cikin sassanin banki. Kuma akwai kaya har yanzu ba ana da kusan raran fam miliyan 100 ga maka da za a iya kashe a wannan kasuwa yanzu haka a sansanin manyu, kuma ba tare da hankalinsa ya tashi ko na minti guda ba. Billahi lazi na ga maka, za mu ji cikin sassanin ƙungiyar, za ka ji cikakken bayani kan lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa gaba ɗaya a daidai wannan gabar. Duka dai Za mu dubi waɗannan bayanai, za mu ɗaure su ga baki ɗaya, za mu yi duba na tsanaki ko shakka babu a cikin wannan faifan bidiyo kamar yadda muka saba. Amma kafin mu je ko ina, dole za mu mika saƙon ta'aziyya na musamman ga Ibrahim Dawakin Dakata na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, turakin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Tabbas akwai kawunsa da Allah ya masa rasuwa kamar yadda muka tattauna ƙwarai da gaske, ya je ta'aziyya ƙwarai da gaske, ya yi dogon tafiya. Amma dai ya ja dawo alhamdulillahi, kuma muna addu'a wannan kawu nasa Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya gafarta masa. Shine fatan mu a wannan mataki ko shakka babu a daidai wannan lokaci ga Ibrahim Dawakin Dakata da iyalansa da kuma wannan kawu nasa da Allah ya wato karɓi rayuwarsa, duba da cewar kwanaki sun kare. Kuma muna godiya 100% ƙwarai da gaske da ƙoƙarin Ibrahim Dawakin Dakata a kodayaushe na ganin fa an ci gaba da tafiyar da abubuwan da suka kamata ko shakka babu a wannan shafi kamar yadda ya kamata. Bari in ga muku dalilin da yasa ban yi babban bidiyo ba. Sani Finisha ne ya zo har gida da shi da Sadiq Ambani, saboda Barcelona sun samu nasara a wasansu, ya saka min wani abu ne ko bisu da abu ya ɗakin uku bacci ɗauke ni. Dai kawai na tashi na ƙarfe 1:30, nace 1:30 ya kai lokacin bacci ya kenan. Kawai sai na kwanta na cigaba da bacci na. Ban ƙara farfaɗuwa ba ko insha Allah zai ƙarfe 10. Sani Finisha ne komai da komai ga muku. Amma ya zo har gida shi da Sadiq Ambani sun gaishe ni kuma sun ga teburi na duk magunguna gabas da yamma kudu da arewa, amma alhamdulillah. Alhamdulillah shine kawai abin da za mu ce a wannan mataki ƙwarai da gaske mu gode wa Allah, duba da cewa yanzu kam garau nake ji na kawai sai dai a ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace ko shakka babu. A wannan mataki za mu tsinduma kuma daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za mu faru. Bari lawan ya bi da martani. Ga riga nan, ga rigar Kylian Mbappe, rigar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, rigar ɗan wasan gaba na ƙungiyar, riga mai lamba 10. Sabuwar riga nake to shikenan. Kwallaye kan za a fara zira su daga karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wasan da za ta murza da wai mai sunan su WG Tirol ne ko menene sunan su WGS Tirol, in dai ba na manta ba. To ga dai riga, ni kuma na daɗe ma ban ga rigan da na sanya in ga maka ta mun daidai da nake so kamar wannan rigan ba wallahi. Ita ce riga na yanzu, ita zan ci gaba da sanya. Shugaba, muna godiya 100% a wannan mataki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ai dole daga nan za mu faro, babu yadda muka iya. Dole mu ci gaba da ƙoƙari a cikin sassanin wannan ƙungiya. Real Madrid kamar da na faɗa tana shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta WGS Tirol a ƙasar Austria kamar da bayanai suka tabbatar. A ranar Talata nan Real Madrid ake sa ran cewar tawagar 'yan wasan ta za su dangana wannan ƙasa domin su shirya tunkaran wannan wasa. Idan kuma sun buga wannan wasa ba za ma su kwana ba, kai tsaye za su dawo birnin Madrid domin ganin cewar sun ci gaba da shirye-shiryen tunkarin karawarsu ta farko a gasar cin kofin La Liga ƙasa da mako guda kenan. Duba da cewa wasan Madrid na farko a gasar La Liga ranar Talata ne ƙwarai da gaske kamar yadda bayanai suka nuna idan ba kuskure nake ba. To Real Madrid wannan wasa da za ta fafata, bayanai na raunuka suna ta fitowa daga cikin sassanin ƙungiyar. Bayan fidda jadawalin jerin 'yan wasa da za su tunkari wannan kara, a cikin jadawalin babu sunan ɗan wasa Federico Valverde na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a cikin wannan tawagar. Bayanai sun tabbatar da cewa rauni ne ɗan ƙanƙani ya samu. Wasu ma sun ce ba wai wani bayani ne na musamman ba, illa iyaka Xabi Alonso yana ƙoƙari ne na ganin ya kare ɗan wasan, ya kare lafiyarsa, ya kuma yi tattalinsa domin ganin cewar ya shirya domin tunkarar gasar cin kofin La Liga ba tare da wata gajiya ko kuma wani ƙaramin rauni da yake fama da shi ba. Duba da cewar yana ganin sa a matsayin ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci, tun da kakan da ta gabata shine ɗan wasa guda ɗaya tak wanda ya buga wasanni bala adadin a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tun da a duk lokacin da yake lafiya Baba mai furfura amfani ke da shi babu dare babu rana. Gasar cin kofin Club World Cup ya buga dukkan wasannin da Real Madrid ta murza saboda muhimmancinsa da kuma amfaninsa kamar da waɗannan bayanai suka nuna. Shi yasa shi ma Alonso yake ƙoƙari na ganin yayi tattalinsa, ya lallaba shi, kuma yana ganin shi ne ɗan wasan tsakiyar guda ɗaya wanda zai zama ƙashin bayan ƙungiyar ta Real Madrid a tsakiyar fili kamar da zama a shekarun da suka gabata. Shi yasa yake ƙoƙari na ganin ya kare shi, an lallaba abubuwan, an ci gaba da tafiya cikin kwanciyar hankali a cikin sassanin wannan ƙungiya ba tare da wata gagarumar matsala ga ɗan wasa Federico Valverde na Real Madrid kamar yadda bayanai suka nuna ba. A gefe guda, a daidai lokacin da waɗannan bayanai suke fitowa, sai ga rahotanni da suka ƙara jaddada cewa shi kuma ɗan wasa Eduardo Camavinga ya samu rauni kamar yadda ka sani. Tunda tun a ranar Lahadi da ta gabata waɗannan bayanan suka fito. Raunin Eduardo Camavinga, raunin Eduardo Camavinga, ana tunanin zai jinya na wani ɗan tsawon lokaci, ana tunanin zai rasa farkon gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nake to wai shin menene ma Camavinga ya samu wannan raunin? Ni na zauna na tambaye nake wai menene ma Camavinga ya tukunna ma ya samu wannan raunin? Bai komai ba, yana zaune shi kaɗansa yake samun raunuka, baya ma buga wasanni. Har yanzu bai murza wasa ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Xabi Alonso ba, bai buga wasa ba. Kakan da ta gabata an bayyana cewa a shekara guda da ta gabata dan wasa Eduardo Camavinga ya fama da manya-manyan raunuka guda biyar.
Wanda wannan sun ajiye shi a fagen jinya na tsawon lokaci, ya rasa lokaci mai mahimmanci na Real Madrid a kakan da ta gabata, kuma ya zama an zo sabuwar kakan wasa raunukan karuwa suke yi. Nace to ina amfanin ka saka lissafi akan irin wannan dan wasan? Babu ko na minti guda, wanda ka yunkura ka samu waɗanda za a je da su ƙwarai da gaske. Kakan wasa ba tsayi take da shi, musamman irin wannan kakan ne yanzu da wasanni ake buga babu dare babu rana. Ina ga maka, wanda ka dage ka samu 'yan wasan tsakiya ƙwarai da gaske wanda za su kai ka tudun mun tsira ba tare da ka tsaya kana nazari kan ababe daban-daban ba a wannan kasuwa ta musanya 'yan wasa tun kafin lokaci ya ƙure, kamar yadda waɗannan bayanai suke nuna a daidai wannan lokaci. Matsala ta da Camavinga kenan guda ɗaya. Kakan da ta gabata ma a duk lokacin da ya kasance yana da lafiya shi ma a rikice yake kamar yadda Real Madrid take a rikice. Real Madrid kuma yanzu nutsuwa take buƙata a tsakiyar fili, gogewa take buƙata a tsakiyar fili da kwanciyar hankali da kuma lissafi shine abin da Madrid take so a halin yanzu a wannan tsakiyar filin. Dadi an yi tunanin Camavinga in yi lafiya lokacin baba mai fufura kakan da ta gabata in ya zo tsakiyar filin ana iya samun haɗaka ya kuma haɗa kan abubuwa, nan ma babu sauyi ko na minti guda. Dani Ceballos shi ma yanzu ana ganin shi ƙoƙari yake na ganin ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan tsakiyar filin. A daidai lokacin da shi kuma ɗan wasa, matashin ɗan wasa wato Thiago Pitarch yake fitowa a cikin sassanin wannan ƙungiya. An bayyana iyawar ɗan wasan kamar yadda bayanai suka nuna. An bayyana cewa ya gamsar da Alonso a kwanakin farko-farko da aka bashi dama ya atisaye da tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Masu horaswan ƙungiyar gabaki ɗayansu sun gamsu da iyawar wannan ɗan wasa, sun gamsu da nagartan da yake ɗauke da shi. Har ma an fara alakanta iyawarsa da irin ta Vitinha, ɗan wasan tsaki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kamar yadda bayanai suka nuna. An bayyana kuzarin ɗan wasan, lissafin sa na raba ƙwallo, lissafin sa na ɗaukan ƙwallo ya yanka mutane ya kuma ba da ƙwallo 'yan wasa wanda suke guje-guje cikin hanzari, duk wannan an bayyana su a cikin nagarta da ɗan wasan ke ɗauke da shi kamar yadda bayanan suka nuna. Amma ka san abin da ban gani ba cikin bayanin, ban ga an ce shine mutumin da yake riƙe wasanni ba. Kuma abin da Madrid take buƙata yanzu kenan fa, maganar gaskiya, suna buƙatar mutum da zai taimaka musu ya riƙe wasa, su mamaye wasanni, ya zama na cewa sun mallaki ƙwallo na lokaci mai mahimmanci a cikin wasanni. Ka san wani lokaci ba a ɗauki ƙwallon a fita da gudu, a'a, a riƙe ƙwallon, a yi wannan bakan, a tsaya a ɗan yi sanabi, a raka, a je a dawo. Ka gane ai, wani lokaci in an ɗauki ƙwallon ma ba za a je a sami ku ba, kiran ku za a yi in abokan karawa ne. Ka gane ai, kiran ku kamar yadda PSG suka wa Real Madrid ɗin, kiran su suka yi, suka fito da su tukuna, suka jawo suka fito. Haka ake in kana da ɗan ƙwallon da yake riƙe tsakiyar fili, yake riƙe ƙwallo, yake riƙe wasa, to haka ake. Real Madrid tana haka lokacin da Toni Kroos yake ƙungiya, shine zai ja mutane, zai zuƙo ku, sai kun fito, yana raba ƙwallon, sai kaga ya canji, sai ga an sallami Vinicius ko an sallami Rodrigo, kuma wane ne shikenan, sai ga ƙwallo a raga ba tare da ɓata lokaci ba. To ana buƙatar ɗan ƙwallon da zai taimaka muku ɗauki ƙwallo ku yi wannan lele gajin da ita a tsakiyar fili, a yi wannan baka a gaure lissafi. To shine abu guda ɗaya kacal da rasa a cikin dukkan bayanan da na karanta kan wannan matashin ɗan wasa Santiago Pitarch mai shekara 18, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Matashi ne, ɗan wasa ne, ya iya buga ƙwallo ƙwarai da gaske, ya kuma iya zira ƙwallo a raga. Na fi ganin sa a matsayin ɗan wasan da zai iya buga gurbin lamba 10 ma ƙwarai da gaske wajen tallafa ɗan wasa su zira ƙwallo da haɗa damammaki, ba wanda zai iya riƙe wasanni ba. Madrid ta gagara gane ya kamata ta siyo ɗan wasan da zai riƙe mata wasannin nan har yanzu. Ban sani ba ko za su ci gaba da amfani da Zaradin Hussein wajen riƙe wasannin ne. Ka san a gasar cin kofin Club World Cup Zaradin Hussein ya taimaka wajen ganin cewa an riƙe wasannin, amma kuma ranar da baya nan fa, kamar yadda aka fuskanci wannan kalubalen a gasar cin kofin Club World Cup, ya kamata ya zama cewa Madrid ne fa. Madrid ne. Madrid ne. Akwai kuɗi, akwai dukkan abin da ake so. A fita akar kuɗin nan dala da annabi a sai 'yan ƙwallon da ake buƙata a tsakiyar fili shine abin da ya dace. Amma bari mu ga yadda lamarin ɗan wasa Santiago Pitarch zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tunda ana ganin ɗan wasan shi ma za a ba shi dama ƙwarai da gaske a wannan wasa da Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta TSG Tirol, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan lamarin wannan ɗan wasa, ko shakka babu a cikin sassanin wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na yi maganar Zaradin Hussein ƙwarai da gaske a cikin bayani na ɗan wasa Dean Huijsen a daidai wannan lokaci. To Militao fa ya riƙe wuta. Militao ya dage lallai lallai yana ganin wannan kakan wasan da za a shiga kakarsa ne. Bayanai suna ƙara jaddada haka dan ya lashe takobin ciwon. Kakan da ta gabata ya rasa kakan wasan, amma kuma yanzu ne lokacin ɗaukar fansarsa. Shi ba akan kuwa zai ɗauki fansa ba, shi akan kakan wasan yake so ɗauki fansa. Nace na gode mutumina. Wannan bayanin nasa ya burge ni billahi lazi, shi akan kakan wasa yake so ɗauki fansa tunda ya rasa kakan gabaki ɗaya, yanzu lokacin sa ne, dan haka zai dage domin ganin cewa ya buga dukkan wani minti, ya buga dukkan wata daƙiƙa A wannan kakan wasan da ake shirin shiga, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun jaddada cewa a farko lissafin Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan Real Madrid shi yi amfani da Zaradin Hussein Ɗin House kenan da shida, wato ɗan wasa Antonio Rudiger a tsakiyar fili a ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar nan, shine lissafin sa. Amma kuma fitowar da ɗan wasa Eder Militao, rawar da ya taka a kwanakin baya bayan nan, gamsar da mai horoson da ya sa mai horoson ya fara canza lissafinsa ga baki ɗayansu. Nazarinsa shine idan har Eder Militao ya lafiya, to za a bashi dama domin ganin cewa ya ƙalubalanci Antonio Rudiger 100% a wannan gurbi, kuma ya yaƙin karɓan wannan gurbin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu Rudiger yana da wani abin da zai iya ƙwallo ne tsakanin da Allah, in dai ba so ake abin da ya shi ba dama. Ku gaya masa mana, ku ce masa lokacin ka kare, kawo ka tafi kawai. Kai ai tsoho ne, kana ta ɗaura jiki kamar gora, fi sabilillah ka ɗauki akwatin ka kawai ka ƙara gaba, ka je gida ƙasar Jamus ka nemi tukunya ka jingine takalman ka na murzali da nan da shekara guda, shine rufin asirin ka. Amma idan Militao ya lafiya, akwai rikici a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma gashi ya iya ƙwallon, ba bai iya ba, ya iya buga ta zunzurutun ta kan ya iya. Dama baban gida ne ake zagin sa kullum wajen mai da kullu baya, ba dai Militao ba, ba dai Militao ba, ai dan Brazil ne, dan Brazil ne. Bari mu jira mu ga gudumar da zai ba wa Real Madrid shi din ma a 'yan kwanaki masu zuwa, dan wasa Eder Militao a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid idan ya kammala murmurewa, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kazalika shi ma dan wasa Franco Mastantuono da ake sa ran cewa Real Madrid za ta gabatar da shi a 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa, ana tunanin cewa ƙwarai da gaske dan wasan shi ma yana nan yana dakon lokacin sa yi ya dangana sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ya kama aiki. Yana nan yana atisaye shi kadai yanzu haka. Kuma wannan atisaye ba wani ba ne shirya ta illa ɗaya daga cikin masu horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, dan ya zama na cewa a daidai lokacin da zai iso a shirye ne kawai za a shiga aiki da shi ne a cikin sassanin wannan ƙungiya. Na gama mamu wakilin sarkin yaƙin ƙungiyar ta Real Madrid a ƙasar Libya tabbas ya ɗauki wannan ɗan wasa ya ce mallakin sa ne. To an bar maka, tunda kai mai sarauta ne, ba mu isa mu ja da kai ba. Eh, ƙwarai ku da gaske an bar maka Franco Mastantuono. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa Mastantuono a wannan mako ana tunanin a nan ne zai zo a gabatar da shi a cikin sansanin Real Madrid, ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar, ya kuma kama aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Alonso dakon saki shi ma dakon Real Madrid yake kai makale a cikin sansanin wannan ƙungiya, amma mu raba kafa da birnin Manchester. Kamar yadda ka sani, mai horaswa Pep Guardiola mutum ne wanda ya daɗe yana nuna sha'awarsa tare da sansa akan ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To sakamakon cewar ƙungiyar ta Manchester City yanzu haka tana ƙoƙari na ganin ta kammala rabuwa da ɗan wasa Jack Grealish a matsayin aro zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, yayin da shi ma Savinho yake ƙoƙarin sauya shiga daga sansanin City zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham. Bayanan sun nuna cewa ƙungiyar ta Manchester City tana nan tana nazari na musamman, ta ɗauki lokaci tana lissafin yadda za a yi ta ɗauki ɗan wasa Rodrigo daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ina ganin wannan rahoton nake kada ku kuskura ku bari Rodrigo shiga ɗaki tare da Pep Guardiola. In dai suka gana, magana ya ƙare. Zai ce Madrid na son tafiya. Dan bayanan sun tabbatar da cewa lissafin Real Madrid shine idan har Rodrigo ya tunkare ta yake mata yana son tafiya, ko musu ba za su yi ba, za su buɗe masa ƙofa su ce masa Allah kiyaye. Amma kuma suna buƙatar wannan euro miliyan 100 akan wannan ɗan wasa, wato fam miliyan 85, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Abinda Madrid take so kenan kawai. In har Rodrigo ya yanke hukuncin tafiya, hukunci yana kansa, Madrid ba za ta tilasta masa ya zauna ko tafi ba, kamar da rahotannin suka bayyana. Komai dai yana ɓangaren ɗan wasa Rodrigo da sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. City tuni bayan kammala kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton kan ba da aron ɗan wasa Jack Grealish daga City zuwa ƙungiyar ta Everton, rahotannin sun bayyana cewa City tuni ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɓangaren ta da kuma ɓangaren ɗan wasa Rodrigo don ta fahimci ainihin abin da ake buƙata domin Rodrigo ya sauya shiga daga sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid ya dangana Manchester City. Suna ƙoƙarin fahimtar nawa ake buƙata, menene kuɗin albashinsa, kuma menene ababen da ake so ƙungiyar ta Real Madrid take buƙata domin ganin cewa ta sallamar da Rodrigo ya dangana sansanin ƙungiyar ta Manchester City, a ciro ɗin rahotanni da suka fito daga birnin Manchester kamar da bayanai suka nuna. City dai an bayyana cewa zawarcin da take da wannan ɗan wasa zawarci ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske, kuma tana dako ana ganin nan da wani ɗan takaitaccen lokaci za ta yi kura domin mallakar wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, musamman idan Savinho wanda ake tattaunawa kuma Tottenham tana ƙoƙari na ganin ta kammala ɗaukarsa, shi ma ya sauya sheka daga City zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a cikin rahotanni. Ka san shi Savinho shi ma shi ke son barin City. Dan Pep an bayyana cewa ba shi da wani shiri ko na minti guda na ganin ya tsaya akan hanyar wannan dan wasa ya hana shi barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Yace saboda sunan ka ba Bernardo Silva ba ne.
Bernardo Silva shekarar sa nawa na san barin City, gashi yanzu har kaftin ya zama. Magana ta domin Allah dai, magana ta tsakani da Allah. Bari mu jira mu ga lamurayen da za su kasance sassanin City, sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yanayin cefanar da 'yan wasa Rodrigo, dan wasa Savinho, Jack Grealish wanda yake shirin kammala tsohon shekara zuwa Everton, da ma sauran bayani da suke fitowa daga bangarori daban-daban a daidai wannan gabar. Amma yanzu birnin Merseyside za mu zauna, za mu nausa kai, mu je mu biya bashi. Karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Crystal Palace, gasar cin kofin mai gasar cin kofin ko in ce wasan neman lashe farantin Community Shield ta ƙasar Ingila da Liverpool ta taba ƙasa. Ka san me? Liverpool suna cikin rikici. Billahi lazi suna cikin rikici. Ka san me zan ce haka? Kaga ɓangaren tsaron bayan nan, billahi lazi akwai tashin hankali a gaban su. Shi da kansa Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, bayan karkare karawansu da Crystal Palace, yake yana ganin ƙungiyar tana buƙatar daidaito. Shi ma abin da ya faɗa kenan. Abin da ya ce ƙungiyar yana tunanin tana buƙatar ɗan daidaito ɗan takaitacce, musamman a ɓangaren tsare gida. A nan muka zauna muna hayaniya, Liverpool suna ta cefane masu kuɗi a buhu amma ba su sai 'yan wasan baya ba. Yawwa, muna ta bayani ku sai 'yan wasan baya, su sai 'yan wasan baya, ba haka ba ne da Liverpool suka ce Allamfur ba haka ba ne, su dai kawai 'yan gaba. Za a siyo mayu, za a kashe kuɗi a sayi Florian Wirtz ɗan kuɗi, kuma zai zo ya taka rawa da shi da Hugo Ekitike. Cikin mintin farko ko ce cikin mintuna 10 farko na wannan kara, kaga iyawar ɗan wasa Florian Wirtz da shi da Hugo Ekitike da suka haɗa ta guri guda, ƙwallo guda ɗaya ta fito. Kaga Ekitike lamba taran zamani kenan. Kaga wannan ƙwallon da ci lamba taran, ainihin lamba taran zamani, abin da masu rosa suke buƙata kenan. Ya zo a ɗan yi ba ni in baka da shi, a bashi kuma ya juya, kuma ƙwallo ka san zaren yana bayansa ba. Karɓan ƙwallon ya juya ya tura ƙwallon kafin kuma ya kwantar da ita. Bature zai ce maka yayi bendin ƙwallon ɗan bala'in nan, sai ga ƙwallo a zare kawai. Iyawa ne zunzurutu ta tayi magana a wannan gurin. Dan kuɗi ya nuna cewar ƙwarai da gaske in dai maganar zunzurutun buga ƙwallo ne, za a buga ta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A duk lokacin da Liverpool suka mallaki ƙwallo suna ƙoƙarin kai harin zura ƙwallo, zaka ga ƙungiya ne wanda take da 'yan wasan gaba masu nagarta ƙwarai da gaske. A hakan fa Salah bai komai ba fa. Cody Gakpo ma sai a hankali, dan Salah kan ma wannan wasan mun manta da shi gaskiya. Yau ni na cire wannan karan a cikin lissafi na, babu shi. Saboda duk wata fafutuka da za a yi na san za a zo a ce ai bai ƙoƙari ba wasan gasar cin kofin Carabao, wasan ƙarshe kai da Carabao ma bai ƙoƙari ba. Wannan ma za a ce bai ƙoƙari ba, to mun ji shikenan. A cire sa a lissafi duka, an ba tsoro ba a dubi sauran wasannin. Kuma a cire karawa da Liverpool, matsalan wasannin da za a cire ma sun fara yawa ne. Amma kowa akwai wasan da bai ƙoƙari ba, maganar gaskiya. Yawa Salah dai wannan karan kawai bata zo da sa'a ba, shine abin da ya faru. Bai yi ƙoƙari a ciki ba kuma ya barar da bugun da ka sai mai tsaron gida shikenan. Yawa, amma in za a lissafa gudunmawan da ya bayar, tallafin da ya bayar na zira ƙwallo, ƙwallayen da ya zira a raga, ba za mu bar nan ba. Salah ɗan ƙwallo ne ƙwarai da gaske, ko shakka ba. Amma dai a wannan kara gaskiya bai gane lissafi ba. Ko Gakpo ma dai ya lallaba ne kawai an diji da shi. Amma kaga waɗanda suka yi ƙwallo, Hugo Ekitike da shi da ɗan wasa Florian Wirtz ɗan kuɗi sun taka rawa. Dominic Szoboszlai, Curtis Jones a tsakiyar fili duk sun ba da gudunmawar da ake buƙata daga gare su. Amma a duk lokacin da Liverpool ta rasa ƙwallo, a wannan lokacin zaka gane cewa akwai gagarumar matsala. Ko da yaushe Crystal Palace har yanzu da ƙwallo suke ƙoƙarin kaiwa, ko da yaushe Crystal Palace suna ƙoƙarin wuce ɓangarorin ne su duba giɓin da za su samu domin ganin cewa sun shiga sun zura ƙwallo, kuma giɓin suna nan daban-daban. Van Dijk bai gane komai ba a wannan karan gaba ki ɗaya. Ya dai zo ne kawai ya buga wasan ya ansa rijista shikenan, amma bayan nan babu wani abu dai a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Dan ma Allah ya taimake su ne kawai Alisson ya yi ƙoƙari. Muna kallon wasan da Sani Finisha da Sadiq, amma yana ga musu Alisson yana ƙoƙari. Ka ƙwallon da yake turewa, wannan ƙwallon da menene sunan sa, Ebere Eze ya buga ya kaɗe ta. Akwai wani ƙwallo da aka saro Sama'ila sa ya kamata ya dasa ƙwallon nan aka da raga ya gagara. Duk dai ana nan ana ta fafutuka an ga maka a cikin wannan kara. Allah ya taimaki Liverpool kawai sun tsira ne ma a cikin wannan wasa, ba a doke su ba gabaki ɗaya kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna daga wannan kara gaskiya. Ya kamata yanzu Arne Slot ya zauna ne shi da kansa, tunda shi da kansa ya faɗa suna buƙatar wannan daidaiton. Ya kamata ne yanzu ya zauna ya haɗa lissafi, ya gano yadda za a samu daidaito tsakanin ɓangaren tsaron ba tsakiyar fili da kuma 'yan wasan gaba. Idan ba haka ba akwai gagarumar matsala ƙwarai da gaske. Kuma abin ba wai ya karkare akan matakin ɓangaren tsaron baya ba ne, a har da irin dabaran wasan da suke amfani da shi da kuma salon wasan da suke amfani da shi. Kana iya yi musu uzuri ka ce ɗan wasa Ryan Gravenberch babu shi a cikin wannan kara, shi ya rasa wasan ne sakamakon aihuwa da aka yi masa. Yawa, matarsa ne ko budurwarsa ta aihu, dan haka ya je shagalin suna. Yawa, shi ba ruwansa, ku je ku in kun iya ku ci kofin ku, ya ce musu.
To ko ba su iya ba, ba su ci kofin ba, saboda shi ne ake ganin kashin bayan ƙungiyar ta Liverpool, musamman kakan wasan da ta gabata, gudumar da ya bayar da kuma rawar da ya taka ƙwarai da gaske. Don haka Liverpool tana buƙatar sa a daidai wannan lokaci ya dawo, wanda watakila yana iya kasancewa shine makullin da zai kawo musu ƙarshen matsalolin da suke fuskanta da wannan ƙalubalen rashin daidaito a daidai wannan lokaci. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya bayyana cewa tabbas suna da isassun 'yan wasan baya ta tsakiya, amma kuma idan har za su samu dama a kasuwa suna iya cefano wani ɗan wasa. Kuma na ga rahotanni suna ƙara jaddada cewa wannan Giovanni Leoni ɗin nan, wannan ɗan wasan, an bayyana cewar ƙungiyar Liverpool ta fara ƙara matsa ƙarfi a halin yanzu wajen ganin cewa ta kashi a wannan kasuwa, ya zo ya tallafa mata wajen inganta ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Idan ka lura, a duk lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take da ƙwallo, zaka ga ɗan wasa menene sunansa, Milos Kerkez, Virgil van Dijk da Ibrahima Konate, su uku su ne a baya. Ko da yaushe an ba da dama wa ɗan wasa Florian Wirtz ya tafi kawai je tallafa domin kai harin tsar ƙwallo. Kaga shi ma ya ci ƙwallo mai matuƙar kyau. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuɗi sun shiga asusu. Amma ɓangaren tsare gida shine inda damuwar take a halin yanzu. Arne Slot dole ne, ka san yanzu akwai lokaci kafin lokaci ya ƙure, akwai lokaci. Yawa daga yanzu zuwa ranar Juma'a suna iya samun wannan haɗakar tunda Gravenberch zai dawo. Ana samun wannan haɗakar shikenan, daidaito in ta samu magana ya ƙare, suna iya fita su yi fafutukar kare kambunsu 100% ba tare da ɓata lokaci ba. Amma idan ba a samu wannan ba, wataƙila suna iya zama Real Madrid ba, suna iya zama Manchester City ba. Lissafin ya zo kwaɓe, a rasa daidaiton nan shikenan, kuma abubuwa sai zo su rincaɓe. Dan ka san wannan ita ce kakar da ake tsammanin Arne Slot ƙungiyar za ta fara taka wasa a matsayin ƙungiyarsa, ba ƙungiyar tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ba, wato menene sunansa, Jurgen Klopp, wanda yanzu ya tafi yana aiki ƙarƙashin jagorancin wato aiki da kamfanin RB suke tare da RB Leipzig da kuma wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Salzburg a daidai wannan gaba. To AKTK da ya taka rawa, amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba ta haƙura ba a yunƙurinta na cefar ɗan wasa Alexander Isak. Yanzu Newcastle United ta tunkari Isak, ta ce masa ya zaɓi ɗayan biyu. Ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta yi fam miliyan 150, ko ya manta da zancen sauyi shi ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kamar yadda bayanai suka tabbatar, ko in ce bar Newcastle United kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Amma kuma wasu ɓangare na rahotannin sun nuna cewa jami'in ɗan wasan ya ba da rinjaye wa ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ya gaya musu cewar tayin fam miliyan 130 da wasu 'yan kuɗaɗen ƙari zai gamsar da Newcastle United da sallamar da wannan ɗan wasa da kuma cefanar da shi ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Bayanai sun tabbatar da cewar Liverpool dai a halin yanzu ana ganin idan ba wai ta tunkari Isak ta gaya masa cewar ba za ta ɗauke shi ba ne, ba zai haƙura ba. Sai inda ƙarfin sai ƙare, sai inda haƙarsa ta cimma ruwa, shine inda zai dakata kan wannan yunkurin da yake da shi na dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kasuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana ganin cewa nan da wasu 'yan takaitattun kwanaki Liverpool ɗin tana yunkuri na ganin ta ƙara wani sabon tayi, amma sai dai idan har ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle sun zauna sun tattauna tare da Liverpool, sun samu tabbacin cewar tayin da za su yi za a amince da shi kafin su yi. Tunda ka sani an yi watsi da tayinsu na fam miliyan 111, yunkurinsu na ɗaukan wannan ɗan wasa abin bai yiwu ba. To yanzu sun ce sai an zauna an tattauna, in an samu maslaha sun san ga abin da idan sun biya za a karɓa, shine za su yi wannan tayi dan a kulle yarjejeniya kuma Alexander Isak ya zama mallakinsa a wannan kasuwa. Idan ba haka ba, ba su da wata shiri ko na minti guda na ganin sun yunkura domin mallakar wannan ɗan wasa a wannan kasuwa, la'akari da waɗannan rahotanni da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a wato daidai wannan lokaci. Bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya, lamarin wannan ɗan wasa kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, dan ma dai bashin za mu biya tunda sun samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Como da ci 5-0. Wannan karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Como dai kawai ana iya cewar Barcelona ta haɗa wani ƙaramin wasa ne wanda dama za ta jibgi wata ƙungiya kawai, shikenan abin da suka yi. Dan wannan mugun duka suka yi Como nan, wallahi tallahi sun dake su ne iya ƙarfin su. Shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba na yazo da safe na mun korafi wai sun samu nasara sun yi duka, Lamine Yamal ya zira ƙwallaye. Na ki ce komai akai wani saka faifan bidiyo ba, nace masa a'a, finisha ne in ga muku je bisu na abin da ya bisu ne yau ba ya sani ne bacci, amma lahiya ta kalo, billahi lazi bacci ne kawai in ga maka ya ɗauke ni shikenan aka riga aka wuce wajen. Amma dai karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta koma nan biki aka yi kawai, shine abin da zan ga maka. Ana iya cewa wani dan ƙwarya ƙwaryar biki ne na fara sabuwar kakan wasa, shine abin da Barcelona ta akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Como. Magana ta gaskiya, Marcus Rashford sai da na muku bayani, nace muku Rashford din yana da hatsari.
Sai an zo lokuta masu muhimmanci ke kwafsawa. Shi haka yake. Wannan karawan ma kaga daman da ya samu an ya yanka kowa har da gola sai da ya yanka. Rashford ya buga wannan ƙwallon waje. Wallahi haka yake. Kusa a ran kuma wallahi haka yake. Dan shirme ne. A karin banza zai cuce ku, kuma matsalarsa shi shine bai san lokaci mai muhimmanci ba. Wallahi lokaci mai muhimmanci da kwafsa. Manyan 'yan ƙwallo da suke buga manyan wasanni wa manyan ƙungiyoyi, wallahi duk waɗannan damammakin amfani suke da su. Ronaldo in 10 aka ci wallahi sai ya ci, Messi in 20 aka ci wallahi sai ya ci ƙwallon, ba ruwansa. Ba wani biyar, in an ci 20 ne ma sai ya ci. Kawai dan lissafi ya ƙaru za su zura wannan ƙwallon a raga. Kuma ka san wani lokaci ko suna ɗaukan abin a wasa. Kaga Rashford da ya barar da dama ai dariya yi. Ya ɗauki abin sai an zo lokaci mai muhimmanci zai irin wannan kwafsawa. Sai a zo ana ai dama ai dama ai dama. In ga muku dama. Shi kansa bana da muka yi magana da shi ya ce min billahi lazi yanzu an zo lokaci mai muhimmanci ya kwafsa ba ce ai dama na ga muku Rashford ɗin ki na ai. Habib Keto na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United duk ya fi kusa da sa. Ku same shi ku tambaye shi zai ba ku labarin waya Rashford. Billahi lazi zai ba ku labari. Amma dai a wannan mataki idan muka kalli ababai masu kyau a wannan kara, tunda shi kansa Hansi Flick bai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya tabbatar da cewar Barcelona ta taka rawa a wannan wasa, amma akwai guraben da yake buƙatar ƙungiyar ta inganta kafin tunkarar sabuwar kakan wasa, inda ya bayyana karar a fili ce ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar shine inda damuwarsa take a daidai wannan lokaci. Nace to ƙungiyar da ko ƙwallo ɗaya ba a zara muku ba, meye wani ɓangaren tsaron baya kuma ko da ke ko ban san samu dama baki ba, wallahi Joan Garcia nan ne kawai gola ne ya dinga ture su dan iska, ya iya ne kawai, wallahi sun samu gola. Ina ga muku gola suka samu. Wannan dama ne mai kyau a kasuwa Barcelona ta yi amfani da shi ta hanyar da dace ta ɗauko shi. Su dage kawai su yi man rajista a wannan mataki shine abin da ya dace. Kaga dan wasa fa Kubasi gwaska ne, kamanta Kubasi gwaska ne. Kakan wasa mai zuwa shine zai jagoranci ɓangaren tsaron baya na Barcelona na. Sai dai ku yi adda Allah ya kiyaye ku daga sharrin Araho kawai, billahi lazi dan Araho ina ga maka akwai matsala. Kaga Fermin Lopez ɗin nan shi ma za a je da shi kakan wasa mai zuwa fa. Kaga irin rawar da ya taka, nuna iyawar da ya nuna kuma cewar ƙwarai da gaske kakan wasa mai zuwa a shirye yake ya fafutuka tare da Dani Olmo a wannan gurbi na lamba 10 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona domin ya murzale da a wannan ɓangaren. Babana Lamine Yamal ya dawo. Kamar tare duk wata hayaniya yanzu an ajiye duk wani bayani na maganar tsiyarsa da ya shuka a lokacin da ake hutu. Yanzu ya dawo ya ci gaba da walankeluwa, wanke-wanke, ɗauki ɗaiɗai, yanka mutane, zira ƙwallo a raga. Wannan ƙwallon nasa da ya zira na biyu a raga Yamal kenan kai tsaye bai ɓoye maka wani abu ba. Kuma ka san wannan hutun wasannin da aka je da aka dawo, abin da ya fi mai da hankali aka shine da za a yi dinga buɗe jikinsa yana dukan ƙwallo tana kwana tana shiga zare. Kuma kaga a wannan wasan ma ya gwada ɗaya ya gwada biyu na uku sai zira ta raga. To kakan wasa mai zuwa ka shirya. Dan wasan ƙwarai da gaske zai zira su da dama ko shakka babu a cikin wasanni da Barcelona za ta murza, tun da gashi ya nuna karar a fili cewar za a je da shi. Marcus Rashford shi ma bayan wannan daman da ya barar, akwai wata ƙwallo da ya ba da tallafi wa Rafinha zira. Iyawa ne wannan ma kai tsaye. Aka ɗauki ƙwallon aka ta lele gaji da ita a tsakiyar fili, aka fito da ƙwallon ballan kanka ankara ya saro ta wa ɗan wasa Rafinha. Kuma ka san Rafinha Rufa'i Gwaska ne, idansa idan zare kawai sai dai ya ɗauko, ba ruwansa, haka yake shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. An bayyana cewar bayan karkare wannan wasa akwai wata gana ta musamman da ta gudana tsakanin Hansi Flick da ɗan wato tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mai horas da 'yan wasan Como wato Cesc Fabregas. Fabregas an bayyana cewar sun tattauna dabaru ne da kuma salon wasa a wannan gana da suka yi da shi da Hansi Flick a cewar rahotanni. Ka san a cikin minti 11 na farko na wannan karan fa an kama Como a satar gida har sau 11, sau biyar kai afo. Minti 11 fa an kama su sau biyar. Tun daga nan sai suka nutsu. Na ce to ku da aka ci ku biyar ma an kusa ci ku 10 ka ai dole mai horo son ku je nemi ƙarin ilimi. Billahi lazi dole sai je nemi ƙarin ilimi, babu yanda iya, saboda an riga an fi shi kawai. Yau kuma ka san dama mataki na farko na shawo kan dukkan wata matsala shine ka amince da ita, ko kuma na shawo kan kalubalen da ka fuskanta, ko kuma na ganin ka koyi hankali daga abin da ya faru shine ka amince da abin da ya faru. In ka amince ka riga ka gama komai. Tunda kaga shi yanzu ya amince ya je sun gana da Hansi Flick, ya samu ƙarin dabaru da kuma ƙarin salo a cikin kansa shikenan. Ka san sun so su buga ƙwallo mai tsada ne. Wannan ƙwallon da suka su buga ba ƙwallo mai tsada suka so su buga, amma kuma tafi ƙarfin su, ba su da wannan kayan aikin. Shine inda matsalar take. Masu horon su zamani kenan, ba ruwan su, za ganin ɗan wasan su ba za su iya ba, ma za su ce musu. Shi yasa ake jin jiki ƙwarai da gaske. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona, kamar yadda shugaban ƙungiyar Joan Laporta ya bayyana matuƙar jin daɗin sa yadda aka sha kan lamura tsakanin Barcelona da mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen. Ya bayyana jin daɗin sa Flick ɗin shi ma kamar da Joan Laporta ya bayyana jin daɗin sa, inda Hansi Flick ɗin ya bayyana cewa Suna nan suna aiki tukuru kan maganar rijistar 'yan wasa, kuma ana sa ran cewar a wannan mako, a cewar shugaban ƙungiyar, za a samu ba'asi dangane da maganar rijistar 'yan wasan, tunda gashi mai tsare ragar ƙungiyar Marc-Andre ter Stegen sun riga sun mika rahoton sa wa shalkwatar hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma ya ba da tabbacin cewa idan har an sahale wannan rahoto, kai tsaye za su yi rajista wa Joan Garcia, kuma ya bayyana cewa sauran ana nan ana ƙoƙari na ganin yadda za a yi masa rajista, a cewar shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta. Joan Laporta ya tabbatar da cewa Inigo Martinez, dan wasan ƙungiyar da ya adabo dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr, bu masu kuɗi kenan. Joan Laporta ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci Barcelona ta so ta ajiye wannan dan wasa, amma ya bayyana a shekaru 34 da kuma irin wannan dama da ya samu na zai kama kuɗaɗe masu kauri, wanda sau ɗaya wannan damar take zuwa yawanci wa jerin 'yan wasa, babu yadda suka iya, dole suka sa hale masa, kuma shi ma ɗan wasan ya san da haka, shi yasa ya ƙoƙari na ganin ya so shiƙa daga sansanin Barcelona zuwa ƙasar Saudi Arabia. Yawwa, kaga ana iya cewa an fahimci wannan bayanin gaba ɗaya. Babu yadda aka iya ne, ba shi da tabbacin kaka mai zuwa Al Nassr za su dawo. Shi ba Ronaldo ba ne, shi ba Messi ba ne, shi ba Lewandowski ba ne, ko wani Luis Suarez ko wani babban ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa. Yana nan dai yana ba da tasa isasshiyar gudumar ne wa Barcelona. An kama masa ta yi maƙudan kuɗaɗe da suka ninka albashin da yake samu a birnin Barcelona. Shi yasa ya amince da wannan tayi, ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shikenan, magana ya riga da ya kare, ku haƙuri. Suka haƙura suka sa hali masa ya dangana Al Nassr. A san muna da kuɗi. Kaga bayan Inigo maman sa ya Kingsley Coman yanzu. Kaka mai zuwa ku jira mu kawai. Su wani Al Hilal da ake ta bayani, su Al Ahly, su a jira mu kawai. Muna nan zuwa. Yau ku gaya wa menene sunansa Usman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sojan nan da yake yawo da bindiga. Yau kar ma kira sunansa ya zo ya neme ni, bari in shiru. Yawwa, muna nan Usman Abdulmumin ba, muna nan muna shiri kaka mai zuwa, ka jira mu kawai. Yawwa, ka jira mu, za ka sha mamakin abin da zai faru. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya bayyana cewa idan har ya haɗu da Deco, in fa ya haɗu da shi kenan, shi ba zai neme shi ba, amma idan har ya haɗu da shi, tabbas ya bayyana cewa za su tattauna dangane da abubuwan da suke faruwa a kasuwar musanyar ɗan wasa, kuma su yi magana dangane da maganar cefano ɗan wasan baya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma bayyana cewa ba sa ma buƙata. Ya ce yana jin daɗin yadda tawagar take a halin yanzu, kuma yana jin daɗin sabbin 'yan wasa da aka cefano masa wanda sun ƙara nagarta wa tawagar Barcelona. A cewar Hansi Flick, ya bayyana cewa nagartan da suka ƙara mai amfani ci har lissafa su ya ɗan wasa Marcus Rashford, Roony Bardghji da Joan Garcia. Ya bayyana irin nagartan da suka kawo Barcelona da iyakar iyawansu da kuma nagartansu. Kazalika dai, sharkutar hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya RFEF sun tabbatar da cewar sun sa halewar buƙatar da aka miƙa musu na cewar ana buƙatar murzale da wasan mako na 17 tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a ƙasar Amurka, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sun riga sun sahale wannan wato buƙatar da aka mika musu, sun tabbatar da cewar suka sun sahale. Yanzu sai sharkutar hukumar gasar La Liga su ne za su dora daga inda aka tsaya a wannan mataki, tunda har sun riga sun gaya wa sharkutar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA bayani dangane da wannan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wannan dai wasan bisa ga dukkan alamu mako na 17 nan sai dai mu je ƙasar Amurka kawai mu kalli karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai ya ishe saka da Allah. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, nan ma dai akwai bashi karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wasan share fage na ƙarshe na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan matakin ana iya cewar sun kama AC Milan ne, sun musu dukan wannan kama ƙwarai da gaske tare da jajjage su cikin kwanciyar hankali. Gida suka kira su suka musu shegen duka. Rashin mutunci kawai suka yi Luka Modric ƙwarai da gaske. Ba su da tarbiyya, sun wulaƙanta gogaggen ɗan wasa, sun wulaƙanta ƙwararren ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa. Wannan rashin tarbiyya ne ƙarara a fili wallahi. Chelsea ba ka san yara, matsalar ka tara yara ke nufa, ba san darajar manya ba 'yan Chelsea nan. Abin da suka yi Modric ba su kyauta ba. Shine kawai abin da za mu ga musu a wannan mataki ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar. Amma ka san Chelsea idan suka ɗauki ƙwallo su ma in suka tafi gaba yadda ka san za su kashe mutane haka suke. A ba da ƙwallo a ɗan yi lelekaci da ita, ba da ita nan ga ɗan wasa Cole Palmer ya mai da ita ga Joao Pedro, Joao Pedro ya dawo Estevao Willian ɗin nan, yaran dukan su sheku ne. Billahi lazi za a rikici da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan ɓangaren. Ga wani maye ma Reece James nan, Reece James nan ban yi lafiya ko rikici ba, kana ganin sa ana tafiya ana tafiya kamar ba shi da kafa. Wallahi gayan nan lafiyarsa matsala ne ƙwarai da gaske wa jerin kungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Musu kai kaga Joao Pedro, Joao Pedro na duk abin da ya taba yanzu ƙwallo take zama a zare kawai. Liam Delap daga benci ya shigo zira kwallaye biyu. Daga benci ya shigo na ce a'a, ba za su bar tsohon nan ya huta ba ne wai fi sabilillahi wa rasulihi.
Joao Pedro sabo ya zo ya kar mutane. Liam Delap ya shigo shi ma ya zira ƙwallo a raga. Nicolas Jackson kuma yanzu ana maganar ba ƙarshen sa ya zo a Chelsea ne, saboda yanzu haka Chelsea ta riga ta sanya shi a kasuwa, kuma ana ganin ya bi mai da hankali ne wajen taka leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United a kakan wasa mai zuwa. Amma kuma yarjejeniyar Newcastle United ta ta'allaka ne akan wato yunkuri da suke na ganin sun sallamar da Isak yanzu. Idan har Liverpool ta ɗauki Isak shine Liverpool, idan har Liverpool ta ɗauki Isak shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United din za ta yunkura domin ta mallaki Nicolas Jackson a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An dai maganar 'yan wasan gaba ko? To bari ka ji inda matsalar Chelsea take ɓangaren tsare baya. Duk lokacin da aka ɗauki ƙwallo su kuma aka tankare su, nan ne zaka kamar za a ci su. Su kuma ka san dama Chelsea haka suke. Kuma da lissafa na ga 'yan wasan baya da suke da shi ta ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar mutum tara, banda Levi Colwill da ya tafi rauni shine na 10. Amma a haka Enzo Maresca yana ci mana lalle lalle sai sun sayi ɗan wasan baya a wannan kasuwar. Nace ya Rasulun manzon Allah. Eh, mutum tara na lissafa, nace kai bari gani ko zan iya kawo su. Tosin Adarabioyo, Levi Cole, menene sunan su, Axel Disasi, Bernard Badia, shi wannan dama tare aka su dole suna nan tare ko da yaushe. Wesley Fofana, na faɗi Tosin Adarabioyo ko? To Tosin Adarabioyo, Wesley Fofana, dan wasa Bernard Badia, Shield Axel Disasi, mutum ni sai wane ne ma ni ko aka ƙirga ni da shi ne kam a cikin nazarin na. Trevor Chalobah, kaga dai biyar sun fito ma yanzu tun kafin a ji ko ina. Na lissafa mutum biyar, Renato Veiga shida. Eh, mutum shida dai ga su nan sun fito, ana tafiya ana tafiya. A can fankan ne ko? A can fankan shi ma dan wasan baya ne ko? Kaga mutum bakwai. Ni ma kai na yanzu na kawo maka mutum bakwai. To mutum biyu ne kawai ban kawo maka ba da Oliver Colwill, kaga mutum biyu ne kawai suka kwanta min a daidai wannan lokaci. Su ma na ci gaba da tunani na iya kawo su. Kaga Gerald Hato ma dan wasan baya ne ta tsakiya, ina ga har da shi a cikin lissafin. To kaga mutum tara na riga na lissafo su. Amma a haka mai horaswa Enzo Maresca yake kallon mu a cikin ido yana ce mana ai Levi Colwill ya ba da gudunmawa, don haka dole ne su mai gurbin sa tunda kasuwar musanyar ɗan wasa tana buɗe. Na ce Allah sarki, kuna da kuɗi ne shi yasa dama kuke da shi, shi yasa duk kuke gani irin waɗannan abubuwan suna iya yiwuwa ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa a daidai wannan gabar. Bara mu jira mu gani. Amma fa Chelsea maganin gaskiya, in dai ɗan wasan gaba ne malam abubuwa sun kyau. Bangaren tsare baya shine inda damuwar take a daidai wannan lokaci, kuma ba maganar daga yawar 'yan wasa ba ne. Mai horaswa ne kamata ya zauna ya samo daidaiton a tsakanin jerin 'yan wasan, kowa ya gane ainihin nagartar da yake ɗauke da shi da iyawansa, ya saka shi a gurbin da ya dace da shi, shikenan magana ya ƙare. Amma yana ta bayani, yana ta bayani, yana ta bayani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea an bayyana cewa a halin yanzu tana tattauna musanyar ba gishiri in ba kamar dani da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig kan maganar ɗaukar ɗan wasa Xavi Simons a cikin rahotanni. Leipzig ana ganin tana iya ɗaukar ɗan wasa Christopher Nkunku ita ma a cikin wannan yarjejeniya a cikin waɗannan rahotanni. Bayanan sun tabbatar da cewa Xavi Simons yarjejeniyarsa shi ta ta'allaka ne akan ɗan wasa Christopher Nkunku. Idan Nkunku ya bar Chelsea ya buɗe masa ƙofa kai tsaye ya dangana cikin sansanin wannan ƙungiya ya kama murzali da. Shi ko Alejandro Garnacho makomar tana nan ne akan wato ɗan wasa Nicolas Jackson da Newcastle United take nazarin ɗauka a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, shi ma kamar yadda bayanai suka tabbata. Chelsea an bayyana cewa ta yi tai ta kuma ba da dama wa Manchester United duba da cewa sun shiga yarjejeniya tsakaninsu da Manchester United kan ɗan wasa wato Alejandro Garnacho. Chelsea ta ba da dama Manchester United don ta rage farashin da za ta biya kan ɗaukan ɗan wasa Alejandro Garnacho, inda take tunanin za a sanya ɗaya daga cikin jerin 'yan wasanta Christopher Nkunku, Jack Grealish, Axel Disasi ko kuma Renato Veiga a cikin wannan yarjejeniya saboda farashin wannan ɗan wasan ta ragu a cewar rahotanni da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester United ɗin da Chelsea gabaki ɗaya, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea tana son biyan kuɗi ne fam miliyan 30 domin mallakar Garnacho. United ko ta ce lalle lalle sai fam miliyan 50, kuma ba ta buƙatar kowane ɗan wasa, ita kuɗi kawai take buƙata a danka mata a hannunta ta ci gaba da bala'i a kasuwar musanyar ɗan wasa wajen cefano sabbin 'yan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. Alejandro Garnacho ya rantse ya ce idan ba Chelsea ba shi ba zai ma yi ƙwallo ba nan da wata 6 ko shekara guda. Ba shi da shirin murzali da ko na minti guda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Damuwarsa kawai ita ce ya ɗauki jakarsa ya bar Manyu ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya fara murzali da a filin wasa na Stamford Bridge. Abin da ya gaya musu baki ne ce shi ba zai ƙara taka musu wasa ba in har bai dangana Chelsea a wannan kasuwa ba, zai iya yin wata 6.
Zuwa shekara guda yana zaune bai taka leda ko guda wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba. An bayyana cewar Garnacho yanzu haka hankalinsa yana kan wayarsa ta hannu, wato wayarsa ta tarho. Jira yake a lalube shi a ce masa ya dangana birnin Chelsea, ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea domin yin gwajin lafiya ya kuma zama sabon ɗan wasan wannan ƙungiya. An bayyana cewar Enzo Maresca mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ya riga ya kammala shirye-shiryen ababen da ake buƙata domin ganin cewa ya tafiyar da Alejandro Garnacho, ya kuma tafiyar da ci gabansa ta hanyar da dace domin ya farfaɗo da tarihinsa na Barcelona. An bayyana cewa Garnacho ma yana ganin Chelsea a matsayin wajen da ya dace da shi, domin ya je ya farfado da ainihin kwarjininsa da kuma ƙwarin gwiwarsa da iyakar iyawansa, duba da irin ƙalubalen da ya fuskanta ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Ruben Amorim a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Yace wani ƙalubale ka fuskanta? A Garnacho shiri ne. Garnacho ya iya ƙwallo kan ya iya ɗauki ƙwallo ya zari zuga yanki ɗaya biyu ya je sai ya je gaban gola barar. Wannan kan tabbas aiki ne da ake buƙata na horaswa a wannan matakin ƙwarai da gaske. Abin da yake buƙata horaswa ne zaka. Amma tambayar shine, shin mai horaswa Enzo Maresca shine mutumin da zai kai shi ga tudun mun tsira? Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ai bisa ga dukkan alamu sun ɗauki hanyar kulle yarjejeniya, yanzu ana iya cewa lokaci ne tsakaninsu da cimma matsaya domin Garnacho ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya zama sabon ɗan wasan wannan ƙungiya. Mu dangana sansanin manyu. Gode yake muna ma sansanin manyan ai, tunda mun yi dogon bayani kan Ale Garnacho na ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Kaga idan suka samu wannan fan miliyan 50 ɗin, lissafin su shine kuɗi kaɗan za su ƙara su mallaki ɗan wasa Carlos Baleba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a daidai wannan gabar. Dan yanzu bayanan sun tabbatar da cewa Manchester United ta shirya a 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa za ta kulle yarjejeniya, ko in ce za ta shiga tattauna kai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a hukumance domin mallakar ɗan wasa Carlos Baleba daga ƙungiyar ta Brighton. A cikin rahotanni an bayyana cewa United ta yi imanin wannan ɗan wasa tabbas yana da aniyar dangana birnin Manchester. Ana ganin cewa sun gama shawo kansa, sun riga sun kammala kulle yarjejeniya na maganin kuɗaɗen albashin ɗan wasan da kuma kontraginsa gabaki ɗaya. Tun da dama shine ainihin abin da suka fi mai da hankali akai a wannan kasuwa. Sai sun tuntuɓi ɗan wasa, sun kulle yarjejeniya da shi, sun samu tabbaci daga gare shi, ya gana da mai horaswa, mai horaswa ba shi tabbacin abin da suke buƙata, ya ba shi tabbaci. Sun gamsar da shi kafin suke tunkarar ƙungiyar su ce to ga tayin mu, zai zo ne ko ba zai zo ba, nawa za ku sayar ko kuma a nawa ne farashinsa. Abin da suke kenan. To tun da kaga sun fara shirye-shirye na tattauna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, to akwai abin da suka taka a ɓangaren ɗan wasa Carlos Baleba na ƙungiyar ta Brighton a daidai wannan gaba. Shine kawai tabbacin da zan baka. Dan bayanan sun tabbatar da cewa Man U da bata gane cewa tana da damar da za ta ɗauki wannan ɗan wasa ba, da bata daɗe tana wannan tattauna da ɓangaren ɗan wasan da ma wani ɗan takaitaccen tattauna da suka yi da Brighton domin fahimtar ababen da ake buƙata kan mallakar wannan ɗan wasa ba a cikin ɗin rahotanni. Yanzu a wannan kasuwa yanzu haka Man U ta kashe fam miliyan 193. Eh, fam miliyan 193 kamar yadda ka sani shine kuɗin da suka kashe. Sun sayi Matheus Cunha fam miliyan 63. Sun ci fano ɗan wasa Bryan Mbeumo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford fam miliyan 71. Benjamin Sesko fam miliyan 64 ko in ce 66 kai abuwa suka sa suka sayi shi. A hakan a cikin da Man U ba su da kuɗi. Ba kuɗi, kuɗaɗe sun rincaɓe wa Man U kaza kaza kaza. Amma in ka lura da dabaran shi ne, ba su fara dukkan wannan cefanen ba sai da aka shiga watan Yuli. Da gangan suka yi jinkirin ɗaukan ɗan wasa Bryan Mbeumo. Matheus Cunha lissafinsa yana littattafansa na shekarar da ta gabata ne. Kuma nazari ne mai kyau saboda suna nazarin cewar idan an buɗe sabbin littattafai ga abin da suke ƙoƙari. Shi yasa suka jira Bryan Mbeumo ba su kammala ɗaukan sa ba su kammala wannan yarjejeniyar ba sai da aka buɗe sabbin littattafai a harkar ƙwallon ƙafa na sabuwar shekara kafin suka ƙulla wannan yarjejeniya. Kuma abin da suke shi ne, akwai wani lissafi da suke da shi na maganar karɓo wasu kuɗaɗen bashi daga cikin asusun kansu. Ka gane ai? Za su karɓi bashi ne wanda saboda irin hanyoyin kuɗaɗen shiga da Man U take da shi, yasa take karɓan wannan bashin. Ka gane? Kuma sun ƙara bunƙasa abin ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tunda ka san Ratcliffe mai kuɗi ne kuma ɗan kasuwa ne. Ya san dukkan waɗannan hanyoyin da ake bi a ƙara bunƙasa abubuwa kuma a ci riba a ƙarshe, saboda dama babban damuwar su riba ne, tunda su zo su samu ƙungiyar dama aka fata kan bashi ne ita ba. Tun sayan ƙungiyar ma tun a farin farko bashi aka ci aka sayi ƙungiyar, kuma da aka kawo ƙungiyar aka sayi ta sai aka ɗauki bashin aka ɗora wa ƙungiyar. Abin da iyalin Glazer suka kenan ba. Su kuɗin da suka ci akan Man U ma duk haram ne ga maka. Saboda bashi suka karɓo suka sayi ƙungiyar. Kamar yanzu karɓa bashi ne in sayi mota. Da na tashi kuma sai in ɗauki bashin sai in ɗora mota in ce ta za ta biya bashin. Kaga ai ban kyauta ba. Kuma daga ƙarshe motar tana kawo kuɗi ba.
Manyan suna kawo kuɗi, amma aka ki biyan bashin duk da haka. Yanzu Ratcliffe ya zo an tattara bashin, an ƙara jibga, an ce mar shi zai biya. Kaga ko labari ai ya kai Monday, amma duk da haka Ratcliffe ɗin bai ɓata lokaci ba wajen bunƙasa abubuwa domin ya tallafa ƙungiyar a cikin fili da dakan ganiyarta, duba da cewa in dai har ba ta kan ganiya, to bayan da za a iya biyan waɗannan kuɗaɗe gabaki ɗaya ba maganin gaskiya. To yanzu an bayyana cewa a farkon wannan kasuwa, lokacin da aka buɗe sabon feji a harkar ƙwallon ƙafa, United ɗin ta samu damar da za ta iya kashe kuɗi har fan miliyan 300 a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Fan miliyan 300 ta samu damar da za ta iya kashewa. Yanzu haka akwai kuɗi sama da fan miliyan 100 a ajiye wanda za su iya kashewa domin ganin cewa sun inganta tawaga ƙwarai da gaske. Abin da suke kenan a kowane kasuwa. Abin da suke kenan, idan sun tashi za su tsunduma cikin wannan asusun ya suke da shi na sirri na musamman. In sun kwaso kuɗin sun kashe, in suka gama za su mai da kuɗin ne kan matakin wato katin kuɗaɗen shiga da suke samu a cikin kakan wasa. Lokacin da suke da kuɗi, lokacin da suka samu isassun kuɗi, sai su je su rage wannan bashin. Tunda ka san dama hidima ce ta littafi, za a nuna cewa ga inda kuɗin ya shigo, ga kuma inda suka biya bashin, shikenan. Asirinsa a rufe, hankalinsa a kwance. Ka san dama kuɗi a ƙwallon kafa ba babu su ba ne, akwai. Amma kuma wannan littattafan da aka kawo su, wannan PSR ɗin a turance, salary cap, financial fair play, shine abin da gabaki ɗaya jirkita harkar ƙwallo. Kowa sai yana lissafi, yana nazari. In ba ka ba, ka sani ai kowa zai kare dokoki, za a ce fare na hauka. Yau abubuwa za su ƙarfin mutane. To shi yasa duk ake wannan nazari. To ita lissafin mani kenan, abin da take kenan, duk lokacin da ta samu kuɗi sai ta koma cikin littattafan ta ce to ga kuɗi ya shigo ta hanya kaza, sun yi amfani da wannan kuɗin sun biya bashin kaza. Kuma dama saboda an san suna da ƙarfin da za su iya biyan wannan bashin, shi yasa ba a wani dogon nazari idan aka zo ga matakin bashin, tunda an san babbar ƙungiya ce tana da hanyoyi daban-daban. Dan ana maganan kasuwa malam, in ana maganan kasuwa, sanin kasuwa, iya kasuwa a duniyar ƙwallon ƙafa, waɗanda suka kai manyu ba su da yawa. Kuma duk inda aka faɗi ƙungiya ɗaya, dole na biyun manyu ne. Duk inda aka faɗi ƙungiya na biyu, in babu manyu a cikin lissafin, to akwai kuskure billahi. Saboda zalle ka san akwai lokacin da suke sayan ƴan ƙwallo saboda kasuwa. Lokacin da suka yi ta sayan su Angel Di Maria nan, kasuwa ce kawai. Damuwar su ba abin da zai a fili ba ne ba, kasuwa ce kawai. Su Cristiano Ronaldo, ko lokacin da aka sa Ole Gunnar Solskjaer Ronaldo, damuwar kasuwa ce. Saboda Ronaldo in yana nan an san akwai kuɗi, kuɗaɗe na musamman. Zlatan Ibrahimovic kuɗi yasa aka siyo shi. A rigunan su ma kaɗai kuɗin da ake mayarwa ya wuce tunaninka. Ko ba haba malam. Kabar karɓi da manyu inda maganan kasuwa ne. To mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG, an bayyana cewa Gianluigi Donnarumma babu shi a cikin togar ƙungiyar ta PSG da suka dangana domin tunkarar wasa da Tottenham, wasan lashe kofin gwani na gwanaye na nahiyar Turai, wato UEFA Super Cup kenan. Duba da cewa an riga an samu karyewar mu'amala tsakanin ɓangarorin guda biyu. Yawwa, tattauna ta riga ta rincaɓe. Yawwa, an bayyana cewa babu wata zance na maganar sabunta kontragin mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma a halin yanzu. Zai bar ƙungiyar a kyauta ne kawai a shekara ta 2026 ko a cefane da shi a wannan kasuwa. Kuma kuɗin fansarsa dai mun ji an ce fan miliyan 26 ne, amma Manyu ta ce ina yayi tsada. Yawa, abin da rahotanni suka ce kenan, Manyu ta ce yayi tsada a wannan kasuwa, ba za ta iya sayan sa ba a ciro ɗin rahotanni kamar yadda bayanai suka tabbatar. United ɗin dai an bayyana cewa a halin yanzu ana ganin watakila ta iya sauya lissafin da 'yan kwanaki masu zuwa, duba da cewar farashin wannan mai tsaron raga an rage shi, kuma gashi yana son barin wannan ƙungiya ta PSG. In suka samu Donnarumma ba akwai matsala fa. Donnarumma nan asalin mai tsare raga ne da ya iya tura ƙwallaye na ga maka. An ƙarya ka tambayi Arsenal. Dan wasan Rasmus Højlund na Manchester United, ƙungiyoyi daga ƙasar Italiya, AC Milan, Inter Milan, Atalanta duk sun shigo domin ganin cewa sun ɗauke shi a wannan kasuwa. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.